Yanzu shi bam yana da ya san Kirista da Musulmi ne ya faɗo? Babu wannan. Don haka wauta ne ba a ce mutum wai zai ce zai gayyaci America wai ta zo ƙasa ta cece shi, ta cece shi daga wa? America ba ta taɓa shiga ƙasa, ƙasar ta zama ta kawo mata wani nasara a cikin rayuwarta ba. In ta shiga, to ƙasar ta lalace kenan. Ƙasar America ta yi barazana ga Najeriya cewa za ta iya kawo mata hari, kuma ta ce ta ba da umarni ma ga ma'aikatar tsaronta. Yanzu ma'aikatar tsaron ma na Amerika an canza masa suna, an canza mata suna. Da defense ake kiranta, Ministry of Defense ko kuma Department of Defense. Yanzu an canza mata suna, ta zama Department of War, ma'aikatar masana, wato ma'aikatar yaƙi. Shi Trump ne canza mata suna, yace yanzu ma'aikatar ba ma'aikata ce ta tsaro ba, ma'aikata ce ta yaƙi. An gane ko? Saboda haka ya fito ne da bindigarsa hannu tana hayaki, yana neman yadda zai kai hari. Shi ne da waɗansu a marasa kishin ƙasa da kuma makiya musulunci suka lura da halin da ake ciki, shine suka haɗa gaskiya da ƙarya, suka je suka samu ɗan majalisar, wani ɗan majalisar dattawa. Yana ganin kamar cewa idan yi zaɓe na gaba zai samu daman ci ba, to dama yana neman abun da zai haɓaka, zai bunƙasa farin jininsa. Sai gashi ya samu hanyar da zai yi. Wannan pastor ne ko reverend ne na Benue wanda ya kai karan, ya ce wa ana wa Kiristoci kisan gilla a Najeriya, shine genocide. Genocide shine kisan da ake yi na mummuke ko kuma kisan gilla wanda da goyon bayan gwamnati a kai, wanda ko me na addini shi ke nufi, wato ana kashe Kirista a Najeriya saboda addininsu. Shi wannan fa a pastor na ƙasar Benue, jihar Benue ba kashi 80, kashi 98 na mutan Benue Kirista ne. 98 Kirista ne, ba su fi kashi 2 musulmai ba. Inda akwai wanda zai kai kara a can dai ba ka ce wai musulmai sun bi ƙarfin Kirista suna kashe su a Benue ba, tunda ba su ne majority ba, suna ma zama kunci ne a can. Da ya kamata a ce wata jiha ce daga jihohin arewa inda yake akwai Kirista da musulmai kusan 50-50 ko 70-30, 70 ɓangaren musulmi, 30 ɓangaren Kirista. Kila ka ce saboda yawan musulmai sun fi ƙarfin Kirista ne ana kashe Kirista. Amma fa can jihar sa fa Kirista suka fi yawa. In za a yi yaƙin addini a Benue, waye zai cutu? Musulmai. Amma da yake shi kafiri maƙiyin musulunci ne, ko ya kai da shi sai yana maka ƙiyayyarsa. Shi ne ɗauki wannan magana ya kai, shi kuma wancan ya samu ya kai dama ta samu ta bunƙasa farin jininsa na siyasa ko kuma dawo da farin jininsa sace na siyasa, sai ya ɗauki wannan magana ya kai. Shi kuma dama shugaban ƙasar America Trump mutum ne wanda yake maƙiyin musulunci, maƙiyin musulunci kuma maƙiyin ƙasashen da suke nahiyar Afirka gabaki ɗaya. Don ba da ƙyar za ka ji ya yi wata magana ko ya yi wata manufa wadda za ta kore nahiyar Afirka, babu. Kusan duk abubuwan ma da ake ganin kamar suna taimakawa nahiyar Afirka, kamar su USAID, su menene, gaba ɗaya ma ya soke su. Har gidan rediyon America, Muryar Amurka, yana hawa ya soke ta. Yanzu ba Muryar Amurka wanda ta yi kusan shekara 50 ya kashe ta, saboda mai abu da take tana watsa shirye-shiryenta da labarunta ga nahiyar Afirka ne ya soke ta, musamman ma Hausa da Hausa. Hausawa kuma su ne yawancin musulmai. Saboda haka shi ke iya shiga musulunci, wannan ba abu ne koyayye ba. Kuma cewa wai yana so ne ya kawo hari don ya kare Kirista, ƙarya ce. Kamar da shi faston da ya je wannan bayani ya je ce musu ana kashe Kirista, ya yi ƙarya. Shi ma kanshi Trump ɗin ƙarya ne. Saboda me? Ai akwai Kiristoci a Falasɗinu Dubbai da aka kashe a wannan yaƙin da Isra'ila ke. An rusa coci-coci da yawa, an kashe Kiristoci da yawa, 'yan Falasɗinawa. Me yasa bai hana kashe su a can? Inda gaske ne yana kare mutunci da rayuwar Kiristoci ne, ya sai je kare su. Ya inda ake yaƙi shi ne yake ba wa Isra'ila makamai da take kashe Falasɗinawa a can, ko ba shi ba ne? Duk abin da take, ƙarfin Isra'ila gaba ɗaya ya dogara ne kan Amerika. Kuma Amerika ba ta taɓa nuna rashin goyon bayanta ga Isra'ila ba. Duk wasu dokoki da wasu ƙudurori da ake kaiwa Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda suke so a matsawa Isra'ila lamba ta bar Falasɗinawa su rayu kamar da sauran mutane suke rayuwa, Amerika take toshe waɗannan ƙudurorin, ba sa zama doka, ba a amfani da su, birjik suna nan. Saboda haka goyon bayan da Amerika take ba Isra'ila ba ne ba koye ba. To in haka ne, me yasa in dai tana kare Kiristoci ne, me yasa bata kare Kiristocin da ke cikin Falasɗinu ba? Akwai wani cocin da aka taɓa da Yahudawa suka jefa wa bom a Falasɗinu, a lokaci guda ta kashe Kiristoci sama da 500 suna ibada su a ciki. Ga sauran, in kana son ka je ka yi googling, ka duba AI, za ka ga irin ɓarnar da wannan yaƙi ta yi wa Kiristoci a Falasɗinu. To inda gaske ne, ai da sai je ya fara nunawa a can. To amma da yake ba da gaske ba ne, abin ga abin da ya faru. To haka wannan ƙarya ce, kuma ya hau kanta ne saboda mai ya samu daman inda zai yaƙi musulmai. Ai kun tuna mulkinsa na farko, cayewa ba zai sake bari musulmai su shiga Amerika ba. A mulkinsa na farko abin da ya faɗa ke ne, ya ce musulmi ba su sake shiga Amurka ba, saboda ya ce wai su ‘yan ta'adda ne. Duk musulmi ba. Saboda haka wannan ƙiyayyarsa a fili take, kuma ba abin mamaki ba ne don ya ɗauki waɗannan magana waɗannan mutane wanda yake ya saɓa wa dukkan bayanai da yake samu na asiri daga ƙungiyoyin asiransa da kuma wasu ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa na duniya. Duk suna da waɗannan alƙaluma da yawan mutane da ake kashewa a Najeriya, wanda yake yawan musulmi da ake kashewa ya ninka na Kirista. Amma duk bai yi biris da waɗannan. Ya yi biris da waɗannan. Allah ya san mana sharrinsa. Allah ya san mana sharrinsa da sharrin duk mai kin musulunci, Allah ya san mana sharrinsa. To amma kai da muka faɗa, sai bango ya tsage ƙadangare ke samun wurin shiga. Waye ne akan maganar waye suka shi Trump zai dogara ya kawo hari? San maganar pastor nan, ɗan Najeriya ne. Ɗan Najeriya ne ya ɗauki wannan magana ya kai can. Kun ga bango ya tsage kenan. Da wani ɗan gari kan ci gari. Sai ga kuma wani ɗan siyasa shi ma, sabon shugaban PDP wanda aka zaba kwanan nan a Ibadan, ko? Wane ne Turaki, menene? Tanimu Turaki, ɗan Kano. Ya zo shi ma yana cewa yana gayyata America ita ma ta zo ta ceci dimokuraɗiyyar Najeriya. Musulmi ne fa yake wannan magana. Wai America ta zo ta ceci dimokuraɗiyyar Najeriya, saboda ana so a maida Najeriya ƙasa mai bin jam'iyyar siyasa ɗaya. To, me bambanta shi da wannan pastor? Babu. Shi ma ɗan ƙasa ne, yana gayyatar ƙasar da take maƙiyan mu ce, maƙiyar musulmi ne, maƙiyar Afirka ne, ya gayyace ta ita ma ta zo ta ceci dimokuraɗiyyar Najeriya. Kanta akwai wata ƙasar da Amerika ta taɓa shiga ta ceci ƙasar ko ta ceci mutanen ƙasar a tarihi? Babu ko ɗaya. Duk ka duba tarihin shigin da Amerika ta yi ƙasashe da mamaye-mamayen da ta yi ƙasashe daban-daban a Latin America, a Caribbean, a Asiya, a Gabas ta Tsakiya, har a Afirka, irin su Somalia, duk ka duba su Libya, ina ne Amerika ta shiga ta fita ta bar mutanenta, ta ceto mutanenta daga cikin wannan da suke ciki? Duk ƙasar da ta shiga sai ta jefa mutanenta cikin wahalar da ba sake fita ba. Ga misalai nan barkatai, in ba mutum ba mahaukaci wani, ga misalai ne a fili. Ba ta shiga Libya ba, yanzu Libya haka yadda take da haka take? Yanzu Libya ma ba shugabanci kwara guda a ciki. Ba shugabanci kwara. Saboda an yi fata-fata da ita. An kashe shugaban ƙasar cikin wulakanci, shugaban da ya shekara sama da 30 yana samar da mutane, yana gina ƙasar. Ya samar da kowane ɗan ƙasa gida.
Kowane gida da mota, ilimi kyauta, magani kyauta. Ya zo aka ziga mutane cikin gida, cikin ƙasar, waɗansu marasa kishin ƙasa irin waɗannan wanda suka yi ƙara, aka haɗa baki da su, aka yi kata-kata da ƙasar, aka kashe shi a gabansu. Yanzu ƙasa tana nan kullum cikin rikici, har yau bata dawo hayyacinta ba, ko ba ta dawo hayyacinta ba, domin ba wata ƙasa a tarihi wadda Amerika ta shiga bata lalata ta ba, bata halaka ta ba, bata mai da rayuwar al'ummanta sun koma baya baya shekaru 200 da suka wuce. Babu. Kuma akwai, sai mutum ya kawo misali. Amma dai misalin da muke da su gaba ɗaya, Amerika ta shiga ƙasashe sama da 100 a Latin America kurum, sama da sau 100. Su Nicaragua, su Honduras, su Guatemala, su Cuba, ba inda ba ta shiga ba. Kuma inda ta shiga za ta kata-kata da ƙasar ne, ta kashe shugabanni, ta kashe makarantu, ta kashe asibitoci, ta rusa gine-gine, ta ɓata rayuwar mutane gabaki ɗaya. Kafin ku sake ginawa sai kun ɗauki shekaru, shekara shekaru. To in ba mutum mara kishin ƙasa ba, mai cin amana ba, kai za ka ɗauki, za ka gayyaci maƙiyar ƙasanka ta zo wai ta cece ka ƙasar, ta cece wa? Yanzu shi bam yana da ya san Kirista da Musulmi ne ya faɗo. A lokacin Amerika ta turo irin jirage nan marasa matuƙa wanda suke ɗauke da bambamai, in ta zo za ta jefa, ta san bom zai faɗa kan Kirista ne ko Musulmi? Babu wannan. Don haka wauta ne ba a ce mutum wai zai ce zai gayyaci America wai ta zo ƙasa ta cece shi. Ta cece shi daga wa? Cece shi daga wa? Saboda haka America ba ta taɓa shiga ƙasa, ƙasar ta zama ta kawo mata wani nasara a cikin rayuwarta ba. In dai ta shiga, to ƙasar ta lalace kenan. Saboda haka muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin su. To kamar yadda faɗa, idan ɓera na da sata, to daddawa ma tana da wari. Me yasa ne har ya zamanto cewa akwai waɗansu za su je su kai su ɗauki magana suna neman ceto daga waje a Najeriya? Me yasa? Saboda akwai matsala a cikin gida. Wannan matsala ta tsaro matsala ce wanda yake yau wajen sama da shekara 15 ana fama da ita, kuma ba abu ne wanda ba za a iya magancewa ba. Za a iya magance shi in an ga dama. Wala za a iya magance wannan matsala ta tsaro, za a iya magance ta. Amma saboda akwai waɗansu wanda suke samun wato abin morewa ko suna samun moriya daga cikin wannan bala'i da matsala take faruwa. Ai kowa ya san matsalan mai kira ne, cinikin makamai na zamanin Jonathan. Kowa wanda sani lokacin da aka fitar da kuɗi ɗin nan, mutane nawa suka karɓi kuɗi? Da yawa. Ƙungiyoyin addini da suke kansu kansu addini gaba ɗaya su karɓa ba ne? Ai sun karɓa kuɗin makamai dai fa aka ware domin a ceci, a je a yaƙi 'yan bandit, a yaƙi 'yan Boko Haram, a yaƙi 'yan kidnappers. Aka zo kuma aka rarraba muku, ko karɓa, ko karɓa kuka ci. Kuma sannan ku ce kuna so a yaƙi 'yan bandit, a yaƙi 'yan ta'adda. Da me za a yaƙa? Da me za a yaƙa? Saboda haka da 'yan siyasa da waɗanda suke kiran kansu malamai na addini, su ma suna da rawar da suka taka wajen kambama matsala ta tsaro a Najeriya, kuma wanda ta ƙi ji ta ƙi ƙarewa. Saboda suna ɗaure su malamai suna ɗaure shugabanni gindi, ba sa faɗa musu gaskiya, ba sa fitowa suna musu abin da suke ba daidai ba ne. Su kuma shugabanni daman can ba su da manufa mai kyau ga talakawa, ba su da manufa mai kyau. Da manufarsu, 'yan siyasa Najeriya, manufarsu shiga siyasa ba wai su gyara rayuwar mutane ba, a'a, manufarsu yadda za su yi kuɗi, yadda za su yi arziki, ita ce niyyarsu.
To dama duk wani abin da mutum zai a rayuwa ya danganta ne ga niyyarsa. Innamal a'malu binniyat. Duk wani abu da zaka yi a rayuwa, in dai mutum ya zo da niyyarsa ya tara kuɗi, to ina ruwan shi da rayuwarka? In dai niyyarsa ya tara dukiya, ina ruwan shi da iliminka? Shi yasa yawancin su za ka cewa, kuma in ce dukkansu, kamar yadda wani na je wani masharanci yake faɗa a cikin jarida, ya ce shugabannin Najeriya ɗin na 'yan siyasa suna shugabanci ne a Najeriya, amma rayuwarsu a ƙasashen waje suke. Me yasa ya faɗi haka? Ya ce kaga makarantansu na 'ya'yansu ba a Najeriya suke, 'ya'yansu ba sa makaranta a Najeriya. Duk jami'o'in Najeriya nan gaba ɗaya da ake magana, sama da 30 ko 50 ne ko nawa ne, babu 'ya'yansu a ciki. 'Ya'yansu a waje suke karatu. Wayanda suke ɗan nan suke karatu zuwa sakandare ko abu, sai dai makaranta ta kuɗi wanda su suka gina, suka samu ƙwararrun malamai da littattafai masu kyau da hanyar karanta masu kyau, suna sa 'ya'yansu a ciki. Amma duk jami'o'in Najeriya yanzu babu 'yan siyasa suke sa 'ya'yansu a ciki. Ka kenan yawancin rayuwarsu na 'ya'yansu a ina suke yi? A waje. Haka asibitoci, ba sa zuwa asibitocin Najeriya, ba sa zuwa, ba sa kai iyalansu. Wasu ma kai in haihuwa matarsu za ta yi ma, sai a ƙasar za ta je ta yi. Saboda haka da kiwon lafiyarsu, da karatun 'ya'yansu, da na iyalansu, da hutun da suke yi, duk hutun da za su yi ba sa yin su a ƙasa, ba sa yi a nan ƙasa. Ƙasashen waje suke zuwa, su je America ko su je Ingila da makamantansu. Duk rayuwarsu, su kansu za ka cewa in ka kasafta rayuwarsu, za ka cewa fiye da rabin rayuwarsu a ƙasar waje suke. Kullum suna waje, tafi nan, tafi nan, tafi nan, tafi nan. Gwamnoninsu da ƙaryan cewa za su je su kawo masu zuba jari, haka shugabannin cewa su kawo masu zuba jari, har yanzu ba masu zuba jari ba. Inda duk tafiyan da gwamnati suke suna kawo masu zuba jari, da yanzu kamfanonin da muke da su sun mana yawa, da ma samu marasa aiki suna barzak a cikin mu ba. Amma duk ƙarya ne. Su je su kashe kuɗin al'umma su a hotel hotel, su yi iskancin su a can, su dawo su yi 'yan kwanaki, sake komawa, ko da sunan hutu, ko da sunan duba lafiya, ko da sunan kawo jari, a su zuba jari. Kullum aikin kenan. Saboda haka sai suka kasa magance wannan matsalar ta tsaro. Inda an magance matsalar nan ta tsaro, shi pastor zai samu abin faɗa? Ai bai samu abin faɗa ba. Amma an kasa magancewa, kuma za a iya magancewa. Ana fidda makudan kuɗi, tiriliyoyi na naira, cewa za a magance don tsaro, amma sai ka rasa inda kuɗin suka shiga. Sai ka je ka samu wai bindigogin 'yan ta'adda da 'yan kidnappers ya fi bindigogin sojoji da 'yan sanda. Kai, sai ka samu ma waɗansu bindigogin, waɗansu kayan faɗan, ainihin su ma na gwamnatin tarayya ne aka sayar musu. To gwamnati aikin ba zai kare ba matuƙar har makaman da ƙasa take siyowa don ta kare kanta su ake ɗiba a bawa waɗanda suke kawo mata matsala. Ta yaya wannan matsala ta kare? Ta yaya? Ya za a ga ƙarshen ta? Ba zai yiwu ba. Bayan kuma ga makamai da suke shigowa ta ko'ina, ba tsaro. Yau idan ka zo da ka ciko mota da makamai, ka ɗora 'yan buhunan hatsi a kai, ka rufe da tamfol, ka zo wucewa a road block, in dai kana da kuɗi ka bayar, ko duba mota ba za a yi. Haka za ka shigo da ita Najeriya, haka za ka yi ta ko'ina. Saboda me? Corruption ya yi yawa, cin hanci da rashawa ya mamaye shugabanci, ya mamaye ko'ina. Kuma me yasa mamaye? Ba shugabanci. Duk wannan ya rataye da kan shugabanci. In dai aka rasa shugabanci na gari, to komai yana lalacewa. Domin shugabanci kamar kai ne da jikin mutum. Idan kai ya taɓo, sauran jikin mutum bai da amfani. Mutum ya zama mahaukaci, jikinsa, sauran jikin yana da amfani? Ko da amfani? Sai ga mutum yana cin kashi ma, sai je zauna kwanta a cikin shara. Amma yanzu da hankalinka za ka je ka kwanta a cikin shara ko ci kashi ba. Saboda me? Saboda me? Kanka yana da lafiya kalau.
Ra'as, kai. To shugabanci kaman kai ne, in ya lalace komai zai lalace. Corruption sai shiga cikin mutane, ya zama ta ko ina ka taba corruption. Makaranta in za a shiga sai ka biya, sai ka ba da cin hanci. Asibiti, neman kiwon lafiya ɗin nan za ka je ka samu mai kyau, sai ka ba da cin hanci. In za ka yi tafiya za ka sai ba da hanci. In za ka nemi aiki, aikin yi ma wai sai ka ba da cin hanci a baka aiki. Komai cin hanci, komai cin hanci. Saboda haka halin da shugabanni suka sa ƙasar nan a ciki shi ya ba dama waɗansu suke zuwa suke kai ƙarar wannan ƙasa zuwa maƙiyanta. Shi ba su dama, shi ba su dama. Saboda haka in ɓera na sata, daddawa tana da wari. Mu muka jawo kanmu wannan, shugabannin suka jawo mana. Sun ƙi tsayawa su yi aiki tsakaninsu da Allah, sun ƙi, ba su da kishin ƙasa kamar yadda ya kamata su samu. Su manufarsu kawai su tara dukiya, su yi kuɗi, su ji daɗin rayuwa, har mutuwa ta zo ta ɗauke su a wannan hali. Su je tsaya gaban Allah su rasa abin da su faɗa. Saboda haka abin da muke ciki na rashin zaman lafiya laifinmu ne, laifin shugabanninmu ne. Tsaron nan an ga dama za a iya tabbatar da shi. Ba a ɗaukan yanzu ƙasar Masar, mutanen ƙasar gaba ɗaya miliyan 60 ne da wani abu. Mu kuma miliyan nawa ne? Miliyan 200 da wani abu, ko? To sojoji da jami'an tsaron ƙasar Masar sun ninka na Najeriya. Ba a ɗaukan ma jami'an tsaro. Sai ka samu cewa aka je wani ƙauye, yanzu ƙauyukan da ake zuwa ake ta kidnapping mutane, ake ta ɗiban mutane, sai ka je ka samu a ce ƙauyen ma babu ma ko da ofishin sanda guda ɗaya, ko kusa da wurin ma babu ofishin sanda. Ballantana a ce ga wani depot na sojoji, babu. Shi yasa ɗan bandit suke cin karensu ba babbaka, su je ƙauye su sa musu haraji, su riƙa zuwa suna karɓar haraji kawai lokacin suka dama, su tattara 'yan mata da mata da maza su kai su, su ce sai an biya kuɗin fansa. Kuma ba ɗan sanda, kuma ko 'yan sanda wani lokaci an faɗa musu ba su je ba, saboda me? Saboda su ɗin ma ba su da kayan aiki. Yanzu kwanan nan abin da ya faru a makarantar sakandare ta 'yan mata ta Kebbi. Ba can suka yi sun faɗa wa 'yan sanda, su 'yan sanda sun san cewa akwai wani barazana tana zuwa ba. Ba su yi wani abu a kai ba. Saboda akwai, za ka ji an ce ƙauye ɗan bandit sun zo, an yi waya jami'an tsaro sun ce ai ba mai a motarsu. Ba mai a motarsu. To ta yaya za su zo su cece su kawo ɗauki? Kuma albashin ma nawa ne? Albashin ma nawa ne? Kana magana albashi. Albashi. Ai akwai wani DPO ne nake jin can kwanaki ba a nan wani ƙauye a nan. Abun nan yaransa suka ce to.